Tunda mai babban ɗaki ta fara magana, Hadima Zubaida kuma jikinta ya ɗauki rawa. Tashin hankali ya gama bayyana a saman kamulalliyar fuskarta. Tsoro da kuma tashin hankalin abin da ke shirin faruwa ya gama ratsa dukkan wasu kafofin zuciyarta. Wata zufa ta shiga karyo mata, abinka da mai ɗanyen jiki. Bakinta kawai rawa yake, ta kasa furta komai sabida yadda abin ya zo mata a bazata. Mai babban ɗaki baya ta yi a hankali, ta ɗan ja tasbahar hannunta. Sosai tashin hankalin da ta gani a saman fuskar Hadima Zubaida ya ƙara ɗaga mata hankali. Tsoron abin da zai faru da Hadima Zubaida ya shiga yawo a zuciyarta. Sosai take tausayinta, ta san kuma ba lallai ta aikata hakan ba. Amma babu wanda ya san ɓoyayyen sirrin nasu sai Hadima Zubaida, don haka dole ta amshi hukuncin da ya dace da abin da ta aikata. Ajiyar zuciya ta sauke tana ƙara kallon Hadima Zubaida kafin ta ce, "Kin ci amana, Hadima Zubaida." Kana ta ɗora da faɗin, "Idan sirrinmu ya fita, wani abu kika faɗa da bakinki wanda za a ɗauki hukunci a kanki, Hadima Zubaida?" Hadima Zubaida a fili ta sauke wata zazzafar iska, idanunta ya cika da ƙwalla. Shikenan wannan mai bibiyar rayuwar tata ta yi nasara a kanta. Ta samu abin da take buƙata. Yanzu ina za ta saka amanar da ta amsa? Ina za ta sanya ɗan ƙaramin jaririn da bai san komai ba? Waye zai kula mata da wannan jaririn? Umma Aiman kasa kallon Hadima Zubaida ta yi saboda tsananin tausayin da ta bata. Bola, wacce a yanzu bata buƙatar komai sai ganin Malik, ta ƙara fito da wayarta ta ce, "Ina zaune hadimai na yi mani tausa, sai gashi ta nemi iso wajena, gaba ɗaya ta shigo min a firgice. Ganin Hadima Zubaida bata taɓa zuwa sasina ba ya sanya na ba wa hadimai na umarnin fita, domin na ga alamar akwai magana a bakinta. Kamar na san da wannan abin, na shiga yi mata bidiyo ba tare da ta sani ba." Da sauri Hadima Zubaida ta kalli Bola cike da tashin hankali. Kasa magana ta yi. Yaushe ta je wajen Bola? Yaushe ta zauna ta faɗa ma Bola wannan maganar? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tabbas akwai masu buƙatar wani abu a tare da ita da kuma Malik. Kana King Tunde. Babu abin da za ta kuma iya faɗa wanda zai wanke ta. To surar matar da take jikin bidiyon ta tabbatar cewar Hadima Zubaida ce, domin shigarta da komai da muryarta duk ita ce. Sun koyar da kanta ƙasa ta yi. Ta yi ƙoƙarin tuna abin da ya wuce, amma ba ta iya gane komai. Ki yi magana mana, Hadima Zubaida, domin ƙila kina da abin da zai iya kare ki daga wannan mummunan abin. Cewar Umma Aiman, wacce tausayin Hadima Zubaida ta gama cika mata zuciya. Baki Hadima Zubaida ta shiga motsawa bisa mamakinta, tuni harshenta ya maƙale, ta shiga buɗe baki a ƙoƙarin na son cewa wani abu, amma ta gagara magana, sai abu take kamar kurma. Murmushin takaici da kuma sabon rainin hankalin da Hadima Zubaida ta zo musu da shi. Queen Ayola tuni hawaye ya wanke mata fuska saboda rayuwar zuciyarta da take taɓawa. Gyaran murya mai babban ɗaki ta yi cikin ƙaramin lokaci. Wasu zaratan maza wanda suka kasance masu tsaron gidan kurkukun cikin masarautar suka shigo. Da wani irin sauri Hadima Zubaida ta miƙe tsaye tana musu nunin hannayenta alamar jaririnta, amma babu wanda ya saurare ta. Wani irin raunataccen kuka Hadima Zubaida ta miƙe tana yi. Ta riƙe ƙafafun mai babban ɗaki cikin damuwa. Mai babban ɗaki ta miƙe tsaye tare da faɗin, "Kun san hukuncin da ake wa wanda ya ci amanar masarauta. Ku je ku ɗaure ta a ɗakin duhu, ɗakin ƙarshe, sai lokacin da aka ɗibar mata ya cika." Tana faɗin haka ta gaba abinta, domin ita ma zuciyarta a raunace take na tausayin Zubaida. Ganin yadda Hadima Zubaida ke maganar kurame, gashi ba sa fahimtar. Ɗaya daga cikinsu ya daka mata wata gigitacciyar tsawa tare da tasa ƙeyarta zuwa kurkuku wacce take can bayan masarauta. Tsaro sosai aka ƙara a cikin alifin saboda dawowar Jalaluddin Tunde Muhammad Jalal. Kawo lokacin kuma babu wanda ya san da dawowar Jalaluddin sai Salima da Umma Aiman kana mai babban ɗaki. Umma Aiman da kanta ta shirya tsaro mai girma da kuma tsanani a cikin masarautar. Dawowar mutumin da suke ta saka rai, sai gashi Ubangiji ya amsa addu'arsu, ya dawo da shi a lokacin da ake buƙatarsa. Madrid. A natse ya sauko da dogayen ƙafafunsa da ke sanye cikin takalmi baƙi kafin ya fito baki ɗayansa cikin baƙaƙen suit da ta ƙara fiddo da asalin zallar kyansa.
Da kuma farar fatarsa ta asalinsa. Kallo guda za ka yi masa kasancewa tabbas shi ɗin mutum ne na musamman, sabida haiba da tarin kalamar da ke tare da shi. Yana da kwarjini, hakan ya sanya ba kowa ke iya ja da shi ba. Kana kallonsa za ka ɗauka mai cikakken hankali ne, amma idan ya samu juyewar tunani sai kowa ya raina kansa. Cikin nutsuwa da kamala haɗi da kamewa yake taka ƙafafunsa a filin jirgin zuwa cikin jirgin. Yana tafe hannunsa riƙe da jibgegiyar magensa fara tas da ita, sai kwantar da kai take a ƙirjinsa. Lokaci-lokaci yakan tauna leɓensa, kana ya lumshe idanunsa. Daga bayansa kuma wasu guard ɗinsa ne ke biye da shi tare da kayansa. Baya taɓa tafiya da su, in fact ma mancewa yake da su. A hankali ya fara taka stairs ɗin jirgin. A can VIP ya zauna, suit ɗinsa a jikinsa. Tun a airport ɗin ne kuma guard ɗin suka juya baya sun yi masa fatan alkhairi. A hakan jirgi ya ɗaga zuwa sararin samaniya. Tafiya ce ta wasu awanni. A haka jirgin su ya saukar angulu a airport. Shine mutum na ƙarshe wanda ya fito. Ya subhanallah. Gaba ɗaya kallo ya dawo kansa, musamman 'yan matan da suke airport. Kyawawan blue eyes ɗinsa ya lumshe. A hankali ya ja dogon numfashi yana ƙara buɗe ƙofar hancinsa ya shiga shaƙar iskar Najeriya. Ɗan siririn tsaki ya ja saboda kallon da ya ga ana masa. Shi sam bai ga abin kallo a jikinsa ba. Shi ma mutum ne kamar kowa. Me yasa suke kallonsa kamar shi ɗaya ne a cikin airport ɗin? Sweet ce ta zame daga jikinsa ta fara gudu. Dafa kai yayi a hankali, ganin tana shirin basa wahala. A hankali ya furta, "Oh, come on, sweet." Ya faɗa yana sauka daga stairs ɗin jirgin. Nan kallo ya ƙara dawowa kan Abu Malik. Da sauri ya sanya fararen hannunsa ya ɗauke ta cak. Yana taɓe baki tare da maraice fuska. Da sauri kuma ya juya ya shige cikin wata ƙaramar Honda blue black. Yana shiga aka ja motar da wani irin gudu tare da barin cikin airport ɗin. Queen Ayola ce tsaye, idanunta ya kaɗa ya yi jawur saboda kuka. Aremo Adams da ke tsaye gabanta yana son ya ji dalilin da ya sanya ta kira sa. Cikin kuka Queen Ayola ta ce, "Na san zaka ce karya nake, ban taɓa tunanin haka za ta kasance ba. Ban taɓa tunanin ɗan uwanka wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya da shi zai ci amanar ka ba." Cikin rashin fahimta Adam ya ce, ya ɗan zaro manyan idanunsa cikin son jin abin da ke faruwa ya ce, "Me ke faruwa? Me kike son faɗa min, Mommy?" Hannunta ta sanya saman shoulder ɗinsa tana sakin kuka. Ta ce, "Ka yarda da ni ɗana Adam, ba zan maka ƙarya ba. Ina son faɗa maka gaskiyar abin da yake faruwa saboda ka daina tunanin mahaifiyarka Queen Romana ta mutu." Jin an ambaci sunan Queen Romana ya sanya Adams jin gabansa ya faɗi. Zuciyarsa ta shiga bugawa da ƙarfi. Cikin ɗaga murya ya ce, "What happened to my mother? Me ya faru da mamana? Ina take?" Ya ƙara maganar cikin ɗaga murya, jijiyoyin kansa duk ya tashi. Cikin tausayin Adams ɗin ta ce, "Adam, ɗan uwanka shine ya ɗauke mahaifiyarka saboda gudun kada ta tona masa asiri. Ya yi amfani da soyayyar da take maka ya ɗauke ta saboda ya ji labarin kai za a ba wa sarautar Kanzab." Dafa kai Adams ya yi yana fesar da numfashi kafin ya ce, "Waye wannan ɗan uwan nawa daga cikin huɗun?" Kai tsaye ta ce masa, "Jalaluddin Tunde Muhammad Jalal." Da wani irin firgici Adam ya runtse idanunsa yana jin saukar maganar ta Queen Ayola kamar saukar ruwan sama. Ta yaya Jalaluddin zai ɗauke Mami? Menene ya sanya ya aikata hakan? Akan wani dalili? Menene hujjar Jalaluddin da zai sanya a ɗauke masa mahaifiya? Ta yaya aka yi haka ta faru? Bayan shi ɗin ba mazaunin garin ba ne. Hannunsa ya sanya tare da share zufar da ta yanko masa cikin kaɗuwa da kuma tashin hankali. Aremo Adams ya ce, "Mommy, ina kika samu wannan labarin wanda jinsa daidai yake da bugawar zuciyata? Kada ki sanya na tsani jinina kuma ɗan uwana." Kafaɗarsa ta dafa tare da ɗan matsawa kaɗan ta ce, "Haba Adams, ta yaya kake tunani zan sanya maka tsanar ɗan uwanka? Na faɗa maka haka ne domin na isa na shaida maka abin da ke faruwa." Kuka ta sanya masa tana ƙara faɗin, "Ina kula da mahaifiyanka ne saboda babu wani abun da kai da Jalaluddin ai duk ɗaya ne. Ka san Jalaluddin baya ji.
Ba zai taɓa tsayawa ya ji abin da zan faɗa masa ba, amma kai za ka iya tararsa kai tsaye ka faɗa masa, ko baya so dole ya saurare ka. Tabbas zai ji maganar ka Adams. Ina cikin damuwa da tashin hankalin rashin mahaifiyarku. Jinjina kai yayi cike kuma da son Queen Ayola, ya ɗan rungume ta ta gefe tare da faɗin, "Za mu yi wannan maganar da shi Mommy. Tabbas zan nuna masa kuransa. Dole duk inda ya kai min Mami ya fito da ita." Kansa ta shafa, kasancewar yau shigar Yoruba ya yi, ko hula bai sanya ba bare wata alkyabba, kafin ta ce, "Bari in tafi kawai, ka san an fara shirin bikin Oduogo." Jinjina kai ya yi domin baya jin zai iya magana a daidai wannan lokacin. Tunani da kuma baƙin cikin abin da Jalaluddin ya aikata wa mahaifiyarsu. Cikin damuwa ya ja ƙafarsa tare da shigewa sasansa. Yana zuwa kayan jikinsa ya zame tare da faɗawa saman tirisita. Tsaki ya ja kana ya ƙara miƙewa tsaye, ya nufi firij ya ɗauki ruwa mai sanyi ya sha. A hankali ya shiga sauke ajiyar zuciya saboda tafasar da zuciyarsa yake masa. A ransa yana kisima abin da zai wa Jalaluddin da zarar ya dawo. Baya tunanin zai iya jiran dawowarsa, dole ya bi jirgi zuwa Madrid. Da wannan tunanin Adams ya kwanta saman kujerar bayan ya gabatar da sallar azahar. Da wani irin gudu ƙaramar motar ta shiga ta can bayan motarsa inda ƙofar baya take wanda ba a buɗe ta. Daga ƙofar kuma zuwa sasansa babu nisa. Yana jingine a bayan motar, idanunsa a lumshe ya runguma Sweet sosai wacce take ƙoƙarin ƙwacewa sabida mugun riƙon da ya yi mata ba na wasa ba ne. Kwaɓa fuska ya yi sabida wani irin bugawa da zuciyarsa take masa kamar za ta faso ƙirjinsa ta fito saboda yadda take harba masa. Tafin hannunsa ya sanya ya ɗan tura cikin sumar kansa, ya shiga hargitsa tulin sumar, amma abin da yake jin ya fi ƙarfin ya samu nutsuwa. Idanunsa a lumshe ya ji an yi fakin motar. A hankali ya shiga buɗe idanunsa, mutanen kuma da ya gani ya sa ya yi saurin maida idanunsa ya rufe. Ganin securities ɗin ne ya kuma ƙara sanya shi gaskata zancen Salima. Tabbas akwai abin da ke faruwa a cikin masarautar. Ba wai don za a yi bikin Oduogo ya sanya aka haɗa wannan tsaron ba. Jin ƙarar buɗe murfin motar ne ya sanya ya ɗan ƙara buɗe idanunsa. Ganin Umma Aiman ya sanya shi shagwaɓa fuska. Cikin faɗaɗa fuskar ta cike da kuma farin ciki ta miƙa masa fararen hannunta. A karo na farko da ya yi wa wani murmushi kenan. Cikin nuna jin daɗin ganin Umma Aiman ya sa AM sakin lafiyayyen murmushi yana tsotsar leɓɓansa tare da sanya tafin hannunsa cikin na Umma Aiman. Lumshe idanunsa ya yi, lallai ya tabbatar ya yi missing family nasa. Yana fitowa daga cikin motar ɗan matsa kusa da Umma Aiman tare da shigewa jikinta. A hankali ya sauke ajiyar zuciya. Lallai tabbas ya yi rashin jikin uwa. Jikin Umma Aiman kaɗai ya sa ya ji nutsuwa. Ina ga ya shiga jikin maminsa. Kansa ta shafa tana ɗan murmushi mai sauti ta ce, "Sannu da zuwa zakin zakuna." Jinjina kai yayi ba tare da ya ce komai ba. Da sauri securities ɗin suka shiga shimfiɗa masa wani farin kafet mai ɗauke da sunan Jalaluddin Tunde Muhammad Jalal. Ganin a kowane lokaci wani zai iya zuwa, duk da cewa ba lallai ba, a hakan ya sa Umma Aiman sakinsa tare da yin gaba. Cikin nutsuwa Abu Malik ya sanya hannayensa tare da ɗaukan Sweet. Sarai ya ga Salimat yana sane kuma da kallon da take masa na ya na ga ɗin nan ka zama bature ne. Kafet ɗin ya shiga takawa, hakan ya sa da ɗan sauri Salimat ta bi bayan AM. Yana gama shigewa sasan Salimat ta shiga. Securities ɗin suka rufe da sauri tare da jan motar suka bar wajen. Suna barin wajen Aremo Shakiru na zuwa, kunnensa maƙale da waya. AM kai tsaye sasan ya nufa. Ganin hakan ya sa Salimat yin gaba tare da bin wata hanya ta bar sasan gaba ɗaya, domin babu wanda ya taɓa shiga sasan AM, don haka ta rabu da shi sai ya huta sosai za ta neme sa. A gajiye ya shiga kutsawa cikin tafkeken sasan nasa wanda yake ɗauke da part biyu, amma da part ɗaya yake amfani. Komai na sasan fari ne tas. Falon farko wasu haɗaɗɗun kujeru ne farare da su, sai firij da ƙatuwar TV, ga AC ta ko'ina sabida sam baya son zafin.
Tun daga ƙaramin falonsa wanda daga shi sai bedroom ɗinsa ya fara zame kayan jikinsa. Sweet kam tuni ta fara tsalle. Yana zuwa ɗakin ya faɗa kan gado tare da lumshe idanunsa yana cije bakinsa. Zuciyarsa na wani irin bugawa da ƙarfi wacce bai san dalili ba. Turo baki yayi yana shafa sumar kansa tare da jan nipples ɗinsa. A sanyaye cikin zazzaƙan muryarsa ya ce, "Ya, ina son dangina, but zaman masarauta akwai wahala a gare ni. Ihu, surutai, hayaniya, jai jai jai, bana son wannan al'adun, ya Rab." Ya faɗa yana dafa goshinsa. Miƙewa ya yi tare da shigewa bayi ya sakar wa kansa shower. Ruwa mai sanyin gaske ya shiga sauka a saman farar jikinsa. Da sauri ya shiga sauke ajiyar zuciya. So da ƙaunar ganin maminsa ya saukar masa. Uwa mahaifiya, yau kam a jikin maminsa zai kwana. Murmushi ya saki yana tsotse ruwan da ke sauka a saman leɓensa. A fili ya ce, "Za ta yi alfahari da ni, na san za ta ce na zama ƙatoto, na zama saurayi, na zama big boy, and zan gaya mata har faɗa zan iya tarewa kaina. Ba na faɗa ma mami cewa zan yi ƙarfi ba?" Ya faɗa yana jinjina kai irin sai ma wani ya taɓa sa ɗin nan. A haka ya gama wankan ya fito sanye da towel, jikinsa yana ɗigar ruwa. Ya ɗauki wata armless mai gajeren hannu ya sanya, kana ya zuge zip ɗin. Sai tirikwata da ya sanya ya fesa wa jikinsa turare. Wani slippers ya sanya wa fararen sawayensa kafin ya ɗauki ribbon ya tara sumar kansa waje guda ya ɗaure. Murɗaɗɗen jikinsa ya bayyana sosai, ya zama ƙato mai cikar zati da haiba, ga kuma tarin kwarjini. Kai tsaye fita ya yi daga sasan ya nufi falonsa. Ɗan zaro idanunsa ya yi saboda ganin Ummu Aiman zaune da tebur ɗin lunch. Yana ganinta ya shagwaɓa fuska tare da ƙarasawa kusa da ita ya zauna. Ba tare da ta ce komai ba ta shiga haɗa masa lunch ɗin. Amala ne sai efu. Yana jin ƙamshin abincin ya lumshe idanunsa tare da matsawa sosai kusa da Ummu Aiman ya matso ya ji abincin a bakinsa. Sosai ya yi missing traditional food ɗinsu. Abinci ta ɗauka za ta basa a baki ya ce, "No, Ummu." Kai ta girgiza musu ta ce, "Yaushe rabon da na baka abinci a baki?" Lumshe idanunsa ya yi lokacin da ya buɗe ƙaramin bakinsa ta sanya masa abincinsa. Daɗin abincin ya sanya ya lumshe idanunsa tare da ƙwace cokalin a hannun Ummu Aiman yana faɗin, "Shekara na 35, Ummu, so na isa in ciyar da kaina, na girma yanzu." Jinjina daɗin ganin Jalaluddin ya sa Ummu Aiman ta kasa ɗauke idanunta daga kansa. Ya zama wani ƙatoto kamar basamude. Duk kallon da take masa yana sane. A haka ya ci abincin sosai kana ya sha ruwa mai sanyi. A hankali ya yi hamdala kana ya kwanta jikin Ummu Aiman tare da juya mata bayansa. Ta gane abin da yake nufi. Bayansa ta shiga shafawa har sai da ya yi gyatsa kamar jaririn da ya sha nono. Miƙewa ya yi zumbur da sauri, ita ma Ummu Aiman ta miƙe tare da faɗin, "Ina za ka kuma? Yana da kyau ka huta, ka san babu wanda ya san ka dawo, kuma ba na son a san ka dawo har sai bikin Oduogu ya zo." Girgiza kai ya yi, a can ƙasan maƙoshinsa ya ce, "Ummu, mami nake son gani, ina son na ga yaya take. Then Daddy, wallahi I miss them sosai." Zuciyar Ummu Aiman ta buga da ƙarfin gaske. Ta san cewa wannan surutan ita kawai zai yi wa, sai mai babban ɗaki da King Tunde da Mami. Banda haka tari ma sai ya zama dole zai yi sa, amma ya zama dole ta faɗa masa komai saboda sai ya fi fahimta. Rashin gaya masa kuma babban illa ne. Yanzu zai yi hauka, masarauta ta san halinsa tun yana ƙarami har kawo lokacin da ya bar masarautar saboda ƙaddarar da ta faɗa masa. Kama hannunsa ta yi ta zaunar da shi cikin nutsuwa ta ce, "Abu Malik, abubuwa da yawa sun faru, ina fatan za ka fahimta da kuma saurara. Na san ba ka shiga sabgar kowa, amma a wannan lokacin dole ka sanya idanu akan takun kowa. Dole ka ƙwatar wa kanka 'yanci da kuma ɗaukan mataki akan wanda suke son ganin bayanka." Kallon ta yayi da idanunsa wanda suka fara sauya kala.
Kafin ya sauke numfashi ba tare da ya ce komai ba. Mai da kansa ƙasa tare da runtse idanunsa ya shiga tauna leɓɓansa. Cikin nutsuwa ta zayyana masa dukkan abin da yake faruwa, daga ɓatan Queen Romana zuwa rashin lafiyar sarki, kawo ɓoye Malik da suka yi, zuwa ɗaura Hadima Zubaida. Tun kafin ta gama magana, jikinsa ya ɗauki ɓari, jijiyoyin kansa suka miƙe tsaye. Banda kakkarwa babu abin da jikinsa yake yi, musamman kansa. Ganin abin da ke shirin faruwa ya sanya ta riƙe shi sosai tare da kama kansa. Ta shiga tofa masa addu'o'i kusan minti 10 kafin ya shiga sauke ajiyar zuciya. A haka har bacci ya ɗauke sa. Zamewa ta yi ta kwantar da shi saman kujerar tare da ƙaro gudun esin, kana ta fita. Rugar Bahinjo, tun daga lokacin da su Ardo suka gama ganawa Julde azaba, ba su ƙara waiwayar inda take ba, suna jiran ranar da suka ɗaukar mata ya cika. Julde kam da wani irin azababben ciwon ƙirji take kwana, har lokacin kuma ta kasa faɗa wa Modibbo abin da aka yi mata, har lokacin kuma igiyar da suka ɗaure mata nono tana jikinta, dalilin da ya sanya take kasa numfashi yadda ya kamata kenan. Rayuwa ta yi mata zafi da ƙuna, duniya ta yi mata duhu sosai, babu wanda take buƙata a yanzu face wanda zai taimake ta ya ɗauke ta daga cikin rugar baki ɗaya. Tun daga wannan lokacin Abu Malik ya daina fara'a bare walwala, hatta Ummu Aiman daina yi mata magana ya yi.